Masu girma shugabanni da suke wannan tebur, musamman shi mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, da mai girma shugaban jam'iyya, da mai girma sanata da sauran shugabanni, 'yan uwanmu jagorori na ƙananan hukumomi da suke wannan waje, maza da mata, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara tara ma wannan guri domin ci gaba da tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi tafiyar jam'iyyarmu da kuma tafiyar ƙungiyarmu ta Kwankwasiyya baki ɗaya. Ina so ne muku barka da zuwa da fatan alheri. Kuma kafin na ɗan ce wani abu game da abin da ya tara ma nan, muna so mu miƙa godiyarmu ga dukkaninku da dukkan sauran magoya, masoya, wanda a rasuwa da aka yi mana ta kakata suka samu dama suka je jana'iza, suka je ta'aziyya, kuma suka bi mu da wayoyi suka yi mana ta'aziyya. Muna godiya kuma Allah ya ba da ladan wannan. Akwai yan uwa a cikin nan wanda su ma wasu iyayen su ne suka rasu, wasu yan uwa, wasu kawunai, wanda ko a jiya mun zagaya wuri-wuri har kusan zuwa ƙarfe 10 muna zuwa ta'aziyya. Su ma a maimakon suna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alheri. Ina so kuma na gode muku ƙwarai da gaske so da irin haɗin kai da ake ba ma wannan tafiya da nuna soyayya tsakaninku da Allah. Muna addu'a Allah ya bar mana wannan zumunci wanda muke kan yinsa a halin yanzu. Banda wannan, chairman ya magana har yana sanar da mu maganar voters card, wanda a halin yanzu ya ce INEC suna da kusan 400,000 a Kano wanda ake so a jihar Kano. Muna roƙon jagorori a su yi yadda ya kamata su yi domin a je a karɓo wannan katina, domin Allah ya kai mu 2023 mu shiga zaɓe da ƙarfin mu cikin ikon Allah. To a taƙaice, mai girma chairman da mai girma mataimakin ɗan takara da mai girma ɗan takarar sanata sun yi jawabi. Kuma duk jawabin da suka yi shi ne makasudin taron a wannan gurin. Kowa ya sani Kwankwasiya gida ne na zumunci, kuma Kwankwasiya gida ne na son juna, kuma duk wanda yake cikin Kwankwasiya mun yadda uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma ko yau ka shigo ko gobe ma za ka shigo, matuƙar dai ka zo an gan ka an yadda ka shigo, to mu ka zama ɗan uwan mu uwa ɗaya uba ɗaya. Inda ba don waɗannan abubuwa da suka tattaso marasa daɗi ba, ba za ku ji bakin mu kwata-kwata. Sau da mun yarda mun ɗauki waɗannan bayan Allah, musamman shi Malam Ibrahim Shekarau, a sunan jagora ne kuma uba ne a tafiyar siyasa. Domin ko ba komai mutumin da ya gwamna wasu biyu, ya yi minista, ya yi ɗan takarar shugaban ƙasa, ba abin wasa ba ne. Da kuma cikin ikon Allah da jagoranmu da shi ma jagoranmu, dukkaninsu kusan sun tattaka waɗannan matakai a siyasar Najeriya. Saboda haka ba mutane ne da za mu yi wasa da su ba. Kun ji tarihin tahowar gidan Malam Ibrahim Shekarau, kuma kun ji abubuwan da suka faru musamman a kan takarkaru. Kun ji yadda suka taho da yadda kuma Kwankwasiya a A ƙarƙashin mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, ta fito da musamman a ƙungiyar TNM bayan irin ɓata mana da cin zalimi da aka yi, cin zarafi a jam'iyya wacce ta shuɗe ta PDP. Jagora ya matuƙar ƙoƙari, ya yi amfani da basira da Allah ya bashi, ya ƙirƙiro TNM, wanda wannan lokaci da ya ke mana a Najeriya. Mu ma a cikinmu kusan majority sun damu cewa suna tsoron TNM ta koma sabuwar jam'iyya, a bar jam'iyyar PDP. Amma shi Allah ya bashi baiwa ta hangen nesa, aka to TNM, TNM ta transforming, ta koma ko ta yi merger, ta shiga jam'iyyar NNPP. Kuma kun ga yadda aka yi cikin wata 1, wata 2, Allah cikin ikonsa muka samu duk abin da ya kamata yau wannan jam'iyya domin a ɗago ta aka yi da zaɓuɓɓuka duk da aka yi na wards, local government, states da national. Yau muna alfahari jam'iyyar NNPP tana ɗaya daga cikin jam'iyyu guda uku a faɗin Najeriya. Kuma muna da yaƙini cikin ikon Allah, yadda rigingimun suka shigo a wasu jam'iyyu, muna da yaƙini Allah ya da bizinillahi ta'ala NNPP za ta yi nasara daga sama har ƙasa. Wannan rigingimu da suka taso mana, gaskiya a sai mu ce unfortunate situation da samu kanmu a ciki. Domin sanda suka shigo mun ɗauke su tsakani da Allah. Kuma kamar yadda da ke magana, dukkan abin da aka yi shi ne gaskiyar lamarin. Wannan kwamiti da aka yi da ya kawo ya magana haka ne. Amma me zai biyo baya shi ne irin abubuwa cece kuce wanda mu a gaskiya a tafiyar gidan Kwankwasiya mu saba cece kuce ba. Mun yarda jagoran mu straight forward ne, zai yi zai yi, ba zai yi ba ba zai ba. Kuma na tabbata duk nan kun yarda, mun yarda cewa Kwankwaso ba maƙaryaci ba ne. Dalilin shugaban ba maƙaryaci ba ne, mu ma mun ɗauka mu ma ba maƙaryata ba ne. To da haka duk abin da ake faɗa, in ma akwai barbashin gaskiya, 80% na abin da ake faɗa wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Duk abin da kawo ya faɗa haka ne. Kawo da farko an ce laifinsa ne, yanzu kuma a ƙarshe an ce laifin ɗan takara Abba Gida Gida ne. Saboda shi ne ɗan chairman na kwamiti, kuma tun da aka yi inaugurating ɗinmu, Abba ne dinga daƙile abubuwa, Abba ne ya hana ruwa gudu, Abba ne yake wa gidan Malam Ibrahim Shekarau hasada, shi ya saka ya daƙile wannan abin da suke so a yi na substitution. Amma gaskiyar lamari, kafin ma mu a committee level, bayan mun gaggaya musu, ga shi na akwai Electoral Act yanzu yake nuna mun, kuma dama duk muna da shi. Procedure na substitution kowa ya santa. Ta yadda za a yi aje a zaɓi mutum, a yi affirmation, INEC tana, jami'an tsaro suna, kowa yana nan. Ba mutuwa ne ba, ba shi ne wurin da ya zo ya ce ya bari ba, ba kuma wani incapacitation ba ne, wato cuta wacce za ta kwantar da shi ta hana shi tashi, duk ba wannan guda uku. Wanda zo ka shi dole wannan mutumin sai ka canza shi. A irin wannan jita-jita muka rasa wasu daga cikin 'yan takarkaru. Aka zo ana rigingimu ba gaira ba dalili. Da muka fahimci wannan abu da muka yi shine mun gayyato lauyoyinmu na jam'iyyar NNPP. Ku zo ku ba ma kwamiti shawara, ga abin da gidan malam suke so, ga namu, Ku ba mu legal interpretation na abin da ya kamata. Kuma haka ake. Su suka ba mu shawara. A report ɗin muka attaching wannan shawara ta lauyoyi, kuma dukkanin mu muka yi presenting na malam, muka yi presenting na oga. Suka kira mu kamar yadda aka yi bayani, suka ce mun ji, duk abin da kuka ga ya kamata a je a yi, a je a aiwatar da shi. To mun zauna sau ɗaya, za mu sake zama, sai aka yi shawara su sanata su je su shi ne suka je suka zauna, shi ne bayanin da ya muku. Muka dawo a committee level muka zauna, shi ne kare muku bayanin abin da suka ci su ma da Ibrahim Shekarau bai gaya musu haka ba. A wannan yanayi ni ne concluding na myself cewa ya kamata ni tashi da Abuja da malam face to face ni magana da shi. Sauran members na kwamiti su kuma su zauna, a ba wa Kawu Sumaila da Kabiru dama su kuma su zo su su kwamiti su faɗa, so that su Dr. Umar za su yi a cikin. On Friday na biya kuɗin jirgi na tafi Abuja purposely don ga malam. Ina sauka a airport na buga mishi waya, bai ɗauka ba. Na shigo cikin gari, bai ɗauka ba. Na tafi gida na buga masa, na ce na sauka a Abuja purposely don na gaishe. Ina so ya bani time, niyyata in je gidansa mu tafi masallaci, mun dawo mu tattauna abin da za mu tattauna. Bai amsa ba. Na je masallacin Juma'a na dawo, na yi masa text, bai reply ba. Abin da ya sa nake faɗan wannan shine ni yanzu na gane, na fahimta. Wannan gida ne shine kolin majalisar kolin Kwankwasiya, ita ce kolin jam'iyyar NNPP. Kuma mun daina koye muku labari. Yadda labari ya zo mana, mu ma haka za mu faɗa, domin can ma sun tara majalisa ta shura, ya yi musu bayani. Kuma da abin da ya bayani yana cikin jarida ta Daily Trust, na jin ta kwana 3 ce, wanda suka ya kusa da shi ya bayani. To idan an fahimtar da nasu mutane, mu kuma namu ana cikin duhu, ba akwai problem. And this is the main reason why muka yi decide mu ma mu zo mu buɗe muku ku fahimci abin. Da yamma ina jiran malam, sai wani ya wani waya, sai ce ga malam ya sauka a Kano. Sai na ce to watakila malam bai ga text ɗina ba, bai ga missed call ɗina ba, ina zato in ya je gida ya huta zai mun reply. One day, 2 days, ba reply. A cikin yan shura, a cikin gidan malam akwai manya-manyan masoyan yadda su ma suna son tafiya kuma suna damuwa da abubuwa, kuma mu ma suke ba mu information abin da yake faruwa. Da aka wani mun waya yake gaya mun cewa ga malam yanzu zai taho airport, zai dawo Abuja. Malam yana sauka Abuja ne masa text, ba da reply. Still ne calling, "Malam, barka da zuwa," a text kenan. Still ina so a bani time, ba reply. Sai aka ce mun shawara ita ce da nemi ADC sa mai suna Tasu. A call Tasu, na gaya masa, Tasu ya ce to zai gaya masa. Ya je gaya malam, ina ta jira har ƙarfe 10 na dare ba reply. Na haƙura kenan, sai na ga text ɗinsa, sai ya ce malam ya ce na yi haƙuri, ya ga wannan agogon, amma zai ba ni gobe ƙarfe 4 in je in same shi da ni da waɗanda za mu je. Immediately na buga musu, muka haɗu da following day ƙarfe 4 a gidan malam, a sitting room malam ta mana 4 o'clock ne ya ba mu. Kuma an gaya mana cewa 15 minutes ago ya shigo, ya hau sama.
Ya ke gaya mun cewa ya ce zai wa mun text. Immediately na buɗe, sai na ga text ɗinsa 5 minutes after 4. Meaning muna zaune, an gaya masa yana sama, tun da ya decide cewa bai gan mu ba, ya yi mun text. Don Allah a yi haƙuri, ba zan samu fitowa ba, na fama da malaria. Kuma likita na, Professor Gorogo, ya bani appointment gobe a Kano, zan gan shi a clinic ɗinsa. Saboda haka na sai ticket ina, I'm quoting exactly abin da ya faɗa. Na sai ticket, zan tafi gobe. Amma ina so a yi haƙuri, in na je Kano, haɗa a Kano in na samu lafiya. Meaning, kada sake kira. Shi zai neme ni, ko ba haka ba ne? Immediately na nuna wa sanata, na nuna wa Kabiru, na yi mishi reply. Malam, Allah ya ba da lafiya. Already 4 o'clock ga mu muna sitting room ɗinka, kuma mun yi sallar la'asar. Muna addu'a Allah ya baka lafiya, Allah ya sauke ka a Kano lafiya, kuma za mu jira kiran kai Allah ya baka lafiya. Na yi na tura mishi. Wannan shi ne abin da ya faru, ba wani magana. So da haka bayan mun yi wannan, shi ke na dawo, muka fito muka faɗa ba mu samu nasa. Mu ba mu ɗau wani abu ba, ba mu ɗau wani abu ba. Da kuma da aka dawo yanzu, sai ga maganganu kala-kala. Duk ba mu damu ba, mu dai tafiyar muke so a yi uwa ɗaya uba ɗaya. In kun ce mun yi laifi, Allah ba ku, aka muka gaya musu. Ai ba ku sa wa ba gajiya ko? To kuma sai ga shi an je an yi hira da 'yan jaridu, an ce duk wanda ya haɗa wannan fitintunu ba Kwankwaso ba ne, Abba ne ɗan takara. Ɗan takara shi ya haɗa wannan fitintunu. Asali ma malam yana zaune a gaban Kwankwaso, shi da shi Kwankwaso ya bugo waya ya ci wa Abba mutunci, ya gaya masa maganganu akan ya ƙi implementing kwamitin. Wannan shi ne dalilin da ya sa ni wanda mu ƙara gaya muku duk wannan magana babu ita. Amma a ƙarshe ba ma fatan gidan Malam Ibrahim Shekarau su, kuma ba ma fatan rasa ƙuri'a ko ta mutum ɗaya. Kuma tunda Allah ya haɗa, dole ne a yi haƙuri da juna a kai ga cimma nasara. Mu muna roƙon su su fahimci yanayin da al'ummar jihar Kano suke ciki, su fahimci irin sacrifices da mutane suke da kuma wanda ake so a yi domin a kawar da waɗannan azzaluman mutanen, a kafa daular gwamnati bisa tafarki madaidaici kuma bisa adalci. Ko magana da aka yi ta formation, wanda yana ɗaya daga cikin abin da suka ce sai mun ba su kaso 50% na gwamnati. To ni dai ba tsohon ba sabon ɗan gwamnati ba. Gwargwadon iyaka na sani, na yi mulkin nan, na sani a rubuce a fili, na sani, ko na san tsarin gwamnati. Ban taɓa ganin gwamna ko kuma ɗan takarar gwamna da ya tashi ya zauna ya ce zan ba ki kujera kaza, zan ba ka kujera kaza, duk yayi rahoton ba a shiga gwamnati ba. Ni ban taɓa gani ba. Kuma mun gaya musu ita gwamnati da musamman yanzu halin da muke ciki na wannan azzalumai, an lalata komai. Yau ana bin Kano over 188 billion naira in debt. 188 billion naira. Idan an shiga, ta ina za mu fara? Idan mun yi alkawari yanzu na kujeru, kuma muka shiga muka ga downsizing na commissioner da advisor da MDs da ya zami, ta ina za mu fara? So da haka shi ma malam da oga duk ba su yi wannan alkawari ba. Why me? Why now? To mun gaya musu wannan, ku yi haƙuri, mu shiga mu gani yanayin gwamnati ya za ta kasance. Ko in ka ce mu ba ma mutanen da duk shekarun nan da ku muka yi, Duk shekarun, duk wahalar duniya da kuma muka sha, kuma babu wanda ya taɓa zuwa ya ce da Kwankwaso bayan kujera. Kowa rabansa ne yake samun shi. Shi kenan mun yi rau mun ba da 50. Ko ɗin nan me matsayin ku mun shiga gwamnati? Ai commissioners sun a cikin ku ne, advisors sun a cikin ku ne, duk wani appointment kowa a cikin ku ne. Ku ne jagorori. A ba ku taɓa zuwa kun ce sai a yi ba, ba ku taɓa yi ba. So da jira muke, addu'a muke Allah ya kai mu tukuna. To wannan dai a taƙaice shi ne abubuwan da suka faru. Muna ba ku haƙuri na cece kuce da kuke ji, kuma muna kira da cewa kamar yadda aka yi bayani, rigima ba ta mu bace. Mu zo mu haɗa kai, mu yi aiki tare, Allah ya kai mu, kowa da ransa zai ci, kuma gwamnati ma ce za ta iya ɗauke kowa da kowa. Amma gidan malam su fahimci yanayin da ake ciki, su ba mu haɗin kai, mu yi tafiya tsakanin da Allah. Wannan shi ne abin da zan ƙara cikin abubuwan da suka
Ba wai ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, hatta ga wasu mahalarta wannan taro su ma sun tufa albarkacin bakinsu.
Da ni da wayansu a nan ba mu mamakin abin da muka ji ba, domin dama mun san in haka ta faru, mun san hali. Amma ina so mutane su ɗauki wannan bayanan a wani darasi wanda mun isa hankalinmu ya kai aka kira mu a gaya mana. Ma'ana ba faɗar ba, menene muhalli shahidi in an gaya maka abin da za ka yi. Na farko, akwai wata dabara da aka zo da ita, saboda shi Excellency ka yi haƙuri, ba za su iya damejin sunan Kwankwaso akan saba alƙawari ba. Duk gari da duniya ta san in ya ce kaza haka ne yake faruwa. Da suka ga nan ɗin ba zai hau ba, sai suka sauka, sai suka dawo kanka. To kai kuma yanzu ake a tunzura ka, sai ranka ya ɓaci, sai ka ji ba daidai ba. Amma shi ga tsohon malami nan a cikin ai ya san halin gidan, ni ma na san halin gidan. Amma abin da nake son jawo hankalinku, akwai wata aya da Ubangiji yake cewa ma asaba min musibati fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha. Wannan bacin ran da ya same mu da muke jin ba ma so mu rabu da su, ai tuntuni dama Allah ya rubuta dama sai mun ɗanɗana wannan bacin ran. Saboda ya zo yanzu ya same mu, amma ko bai kama an riga an yi nisa. Wanda ya riga ka munafunci an ce in ka je ka ɗakin kuka ma sai ya turo ka. To an riga an yi abin da aka mata aka sha tala. Amma idan muka bar lamarin mu zuwa ga Allah, wallahi tallahi za mu samu nutsuwa ko ba za mu samu tashin hankali. She ina so na gode mai fargar jaji, domin duk sanda mala'ika ya zo wa Annabi Muhammad wahayi, sabon sai ke fara gaiwa. To kuma tun da yanzu kun gano dabarar da za ku da abin ya same ku, sai ku zo ku tara mu. Kun san dama sahabbai na faɗa na ce kala biyu, akwai na farko, akwai na biyu. To idan kun oga ya gaya muku, kun tara ku gaya mana wannan abubuwan, sai aka turo shi aka ce zo ga zuwa ga jagora cewa a canja jamo. Ce a canja jamo, ice eh. Sai ce kai jamo, shekara ka nawa? Sai ce shekara ta 50. Ice ka yi digiri? Ice na yi digiri. Ice to wannan zan canja? Ni na samu gwamnan Kano ban kai shekara 50 ba. Ice to saboda me zan canja shi? Kun ga idan kuka duba ga baki ɗaya wannan maganar, an faro rigimar ta ne akan sai an canja Jamo. Ana kallon Jamo ko bai cancanta ba. To mu wannan tsarin na gidan nan ba abin da ake dubawa, in dai ka cancanta, Allah kuma ya kawo lokaci, to Allah ya kuma ci gaba da wannan rigimar da aka yi ta PDP gabaki ɗaya, mu aka kare wa mutunci kuma muka kare mutuncin sa. Saboda haka ina jan hankalin mu, duk sanda musiba ta same ka, to ka koma wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin.
Da muka rasa, na taɓa faɗa a nan wajen, da muka rasa wannan yaƙin na Uhud, Annabi ya tashi ya ce: "Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd." Har yanzu idan Allah ya ba ku, mai ƙwace. Ni kallon ku nake nan a matsayin ga sanata, ga gwamna, ga duk ɗan takarar da mutu da Allah. Saboda haka ina jan hankalin ku, idan kuka kuskura, billahi lazi zuciyar ku ta yi rauni, wai saboda ba wani, wai ba za mu samu ba. Na rantse da Allah, sallar kuma ku ne ba su da amfani ba. Saboda haka imani shine kamar sabis ne na injin mota. Duk wanda ya je da gidan mai aka juya tsohon bakin mansa, aka zuba masa, aka sa filta, ya kama hanya ya ji injin sawun zai canja wallahi. Saboda haka imanin ka shine kawai ka yadda wannan abu shirye ne. Ko ba kuma ta ba, mun sha faɗa, muna taro a nan, ana taro a can, ba za su zo mu nake ni tare da su ba. Da girki su a ransu, abin da ya koro su daban, kuma ka zo ka ba su dama daban. Amma wallahi azimu ni na tabbata in dai aka yi sharaɗi da Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi ba zai saba ba. In dai haƙƙinsa ne ba zai ba su. To walantana kuma ku manyan sahabbai, ta ina muka ga inda kuka kwaikwayi abin da kuka saba? Saboda haka ai ba mu zalunce su ba. Kuma da'awatul mazlum la hijaba bainaha wa bain Allah. In dai mu ne wannan ƙarfin ma da suka yi mana da kake jin haushi da kuke wani da ya je ya zauna da Tinubu ya yi kaza, in wannan ƙarfin ba su da Allah, wallahi sai an yi tantan waje ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma shugabannin na babban tebur, yan uwana da muke kallon babban tebur, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ni shawarar da ke son bayar akan abu guda biyu ne. Sunana Muhammad Bello Mutu, dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumar da Tofa, ko ɗan takara na majalisar jiha a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP don wakilin Tofa. A shawarar da ke ba na farko akan mu 'yan takara, magana ta gaskiya, su biyu kenan ana mitin. A mitin ɗin nan kullum ana nuna gazawarmu a wajen yadda muke gudanar da harkokinmu, ko da ba dukkanin mu ko da wasu mu ne. Kuma ko da kashi 10 cikin 100 ne suke da irin wannan matsalar, ya kamata a identifying wasu waye masu matsalar nan, kuma a jawo hankali, a kira su, a zauna da su, a gaya musu abin da suka gaza domin a haɗa a ɗinki a ci wannan. Magana ta gaskiya, kada mu riƙa tunanin rinjaye kan tabbas. Duk wanda yake shiga al'umma, duk wanda yake mu'amala da al'umma ya tabbatar da cikin ƙudurar Ubangiji za mu ci zaɓe da gagarumar rinjaye. Amma wannan ba madogara ba ne. Ya zama dole mu tashi mai aiki, ya zama dole mu tashi mu nema, ya kuma zama dole mu tashi mu haɗa alaƙa da 'yan jam'iyya, da waɗanda suke namu da wanda ba namu ba, domin mu dawo da su. Mu da muke a Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa, mu muka ga irin badakalar da ake da irin rigimar da muke sha. Domin da kasan ba inda ake siyasa APC yanzu sai a Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa. Amma alhamdulillah, na tabbatar jagororin mu suna nan gurin sun ga irin abin da muke yi. To mu dage mu ci gaba da addu'a. Kuma ina kira ga shugabanninmu na kan babban tebur, a yi mandating shugabannin jam'iyya da jagorori a kan su duba abin da muke kuma su yi rahoto inda duk yake da matsala, a kirawo ɗan takara tare da shugabanni da jagorori, a ba mu shawara mu gyara. Wannan gyara kayan ka ne, babu dalilin da yasa mu za mu fara jin daɗin nan. In an yi zaɓen nan, mu za mu fara hawa kujerun nan. Duk wanda yake son kwamishina ko yake son wani mukami nan, sai fa mun kafa gwamnatin zai zo ya zama mu ne farko za mu ji daɗin nan. To kuma ana ce mu gyara, mu gyara, amma kullum ana magana ɗaya. Dan Allah, dan Allah, mu tsaya mu gyara wannan al'amari. Kuma shugabanni su ba da umarni ga shugabannin jam'iyya da jagorori, duk wanda baya yin abin da ya kamata a kawo rahoto, a kira mu, a zaunar da mu, a ba mu umarni. Mu kayan jam'iyya ne. Jam'iyya ta fito da program, ta fito da abin da ke son a yi, a ce a je a yi. Duk ɗan takarar da ke complying, a ɗora masa laifin ya ƙi biyayya ga shugabancin jam'iyya. Lokacin da kake neman takara kake a kanka, amma da ka zama ɗan takara ka zama property na jam'iyya. Jam'iyya ce za ta juya ka, jam'iyya ce za ta yi ga abin da za ka yi, jam'iyya ce za ta zo kaza, je ka kai kaza. Duk wanda ya ƙi to sai a kama shi laifin bai yi ba. Amma ba ma jin daɗi a zauna a riƙa cancan mu 'yan takara ba sa kaza, ba sa kaza. Mu dage da wannan dan Allah. Shawara ta biyu, a maganar mu'amalar tafiyar gidan malam, duk da ni ban taɓa yin ta ba, ban taɓa yin ta wallahi. Ko da ake cewa ni na zo daga G7, G7 ne ce ta da shi, amma wallahi ban taɓa yin ta ba. Amma a fahimta ta, Yana da kwamitoci na shura, su ne kamar jagorori a ɓangaren gidan Kwankwasiya. To mu 'yan takara tare da shugabannin jam'iyya, tare da jagorori, mu je mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu da 'yan shugabannin shura na ƙananan hukumomi da mazaɓu, mu gina alaƙa domin suna da yaƙinin in Allah za mu ci zaɓe, kuma in Allah za mu tafi tare da su. Wannan shi ne shawarar jama'a. Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Awal Yusuf Dawakin Tofa, tsohon shugaban kasuwar Dawanau kuma ɗan halaliyar Injiniya Abba Kabir Gida Gida. Ina ba da shawara a bisa waɗannan maganganu da aka faɗa mu domin fahimtar da mu yadda abubuwa suke tafiya. Mun sani jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wannan bibiya da yake yi wa Malam Ibrahim Shekarau da kuma bibiya da Excellency yake yi da sauran 'yan kwamiti da aka hada, ba ana bibiyar Malam Ibrahim Shekarau ba ne saboda ana kokwanton ko da shi ko ba shi ba za a ci zaɓe ba.
To ma sauraro, duka-duka a nan muke fatan janye labulan wannan shiri na Ba Mu Fara Don Mu Daina Ba, wanda a wannan mako kuka ji mu da tsokaci ko dai bayanai a yayin wani taro da aka yi shi gagarumi a fadar ɗariƙar Kwankwasiya, wanda a cikin wannan shiri kun ji bayanin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da kuma ɗan takara na sanata a kudancin Kano, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, waɗanda suka feɗe abubuwa daban-daban baki ɗaya. A madadin bayan Allah da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Ba Mu Fara Don Mu Daina Ba, wato Alhaji Ibrahim Suleiman Gezawa IBS da kuma Alhaji Abba Ɗanlami Alasan, ƙarƙashin kulawa da kuma sahalewa ta Malam Ali Muhammad Bichi Bakonkwashe cikin jam'iyyar NNPP. Sunana Amiru Inuwa Katako, nake fatan za a tara a wani makon ta cikin wani sabon shirin na Ba Mu Fara Don Mu Daina Ba.
Tarbiya ba a koyar mu ringa zagi ba. Ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba.
Express Radio is
Wa sallallahu ala nabiyyi. To masu girma shugabanni da suke wannan tebur, musamman shi mai girma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, da mai girma shugaban jam'iyya, da mai girma sanata da sauran shugabanni, 'yan uwanmu jagorori na ƙananan hukumomi da suke wannan waje, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙara tara ma wannan guri domin ci gaba da tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi tafiyar jam'iyyarmu da kuma tafiyar ƙungiyarmu ta Kwankwasiya baki ɗaya. Ina so ne muku barka da zuwa da fatan alheri. Kuma kafin na ɗan ce wani abu game da abin da ya tara ma nan, muna son mu miƙa godiyarmu ga dukkaninku da dukkan sauran magoya, masoya, wanda a rasuwa da aka yi mana ta kakata suka samu dama suka je jana'iza, suka je ta'aziyya, kuma suka bi mu da wayoyi suka yi mana ta'aziyya. Muna godiya kuma Allah ya ba da ladan wannan. Akwai yan uwan a cikin nan wanda su ma wasu iyayen su ne suka rasu, wasu yan uwa, wasu kawunai, wanda ko a jiya mun zagaya wuri-wuri har kusan zuwa ƙarfe 10 muna zuwa ta'aziyya. Su ma a maimakon suna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alheri. Ina so kuma na gode muku ƙwarai da gaske so da irin haɗin kai da ake ba ma wannan tafiya da nuna soyayya tsakaninku da Allah. Muna addu'a Allah ya bar mana wannan zumunci wanda muke kan yinsa a halin yanzu. Banda wannan, chairman ya magana A sanar da mu maganar voters card, wanda a halin yanzu ya ce INEC suna da kusan 400,000 a hannu wanda ake so a jihar Kano. Muna roƙon jagorori a su yi yadda ya kamata su yi domin a je a karɓo wannan katina, domin Allah ya kai mu 2023 mu shiga zaɓe da ƙarfin mu cikin ikon Allah. To, a taƙaice, mai girma chairman da mai girma mataimakin ɗan takara da mai girma ɗan takarar sanata sun yi jawabi. Kuma duk jawabin da suka yi shi ne makasudin taron a wannan gurin. Kowa ya sani Kwankwasiya gida ne na zumunci, kuma Kwankwasiya gida ne na son juna, kuma duk wanda yake cikin Kwankwasiya mun yadda uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma ko yau ka shigo ko gobe ma za ka shigo, matuƙar dai ka zo an gan ka an yadda ka shigo, to mu ka zama ɗan uwan mu, uwa ɗaya uba ɗaya. Inda ba don waɗannan abubuwa da suka tattaso marasa daɗi ba, ba za ku ji bakin mu kwata-kwata. So da mun yadda mun ɗauki waɗannan bayan Allah, musamman shi Malam Ibrahim Shekarau, a sunan jagora ne kuma uba ne a tafiyar siyasa. Domin ko ba komai, mutumin da ya gwamna wasu biyu, ya yi minista, ya yi ɗan takarar shugaban ƙasa, ba abin wasa ba ne. Da kuma cikin ikon Allah, da jagoranmu da shi ma jagoranmu, dukkaninsu kusan sun tattaka waɗannan matakai a siyasar Najeriya. Saboda haka ba mutane ne da za mu yi wasa da su ba. Kun ji tarihin taho da girma Ibrahim Shekarau, kuma kun ji abubuwan da suka faru musamman a kan takarkaru. Kun ji yadda suka taho da yadda kuma Kwankwasiya a ƙarƙashin mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ta fito da musamman a ƙungiyar TNM.